To na daɗe ban ji labarin da ya so samun zuciya ba kamar wannan. Matarsa ta rasu biyo bayan ɗauke wuta da aka yi ana cikin yi mata tiyata. Aka je siyo mai, aka sa inji, inji ya ƙi tashi, wanda a sakamakon haka ta rasu kuma aka hana shi magana. Wani tashin hankali ne ya wuce wannan? Kana ji kana gani ɗan uwanka ko in ce masoyinka zai mutu, ba yadda ka taimake shi saboda matsalar rashin wutar Najeriya, babu yadda za ka yi, ba abin da yake wannan tashin hankali. Kafin na fara baku labarin yadda abu ya kasance, ina kira ga gwamnatin Najeriya da a tabbatar an saka sola a asibitocin da ke Najeriya baki ɗaya, kuma kada ku manta ku tabbata kun yi sharing ɗin wannan bidiyon saboda saƙon mai so inda muke so ya je. Da farko dai wannan mutumin sunan shi Yubi Shehu, da shi da matarsa suna rayuwa a jihar Niger da ke Najeriya. Da fara an waye gari kawai aka yi posting da cewa fa matarsa ta rasu, mutane suka fara masa jaje da ta'aziyya abin da ya faru. Kawai sai aka ya ƙara posting bayan kwana 2, abin ya ci shi ke cewa fa minti 35 aka yi ana yi wa matarsa tiyata, aka NEPA suka ɗauke wuta. Gashi babu mai a cikin janareton da ke asibitin Jummai Babangida Aliyu da ke jihar Mina. Jihar Niger, sorry. Bayan mintuna kaɗan aka je aka siyo fetur, wanda kafin a kawo fetur ɗin an ɓata lokaci. To a nan ne janareto shi ma fetur kunna ni magani. Sai ɗaya daga cikin nurses ɗin ta ce masa yayi haƙuri, za a ci gaba da yin tiyata da tocila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ya za a yi tiyata da tocila? Abin da nake so ku gane shine da ni da ku duka ba wanda ya fi ƙarfin wannan situation ɗin. Muddin kana Najeriya, shi yasa na ce ku manta, kada ku manta ku yi sharing, ku yi tagging ɗin duk wanda ya kamata ku yi tagging, a saka mana sola a asibitin Najeriya, shine abin da nake so mu yi. Generator ya ƙi tashi fa, sai aka kira bakanike ya zo ya gyara. Shi ma daga bakanike ya to daga Ogbomoso area, bla bla bla, matarsa tana cikin tiyata kafin mai bakanike ya zo. A ƙarshe dai tiyatar da ya kamata a yi ta a cikin minti 90 fa, sai da tun ƙarfe 4n yamma ake, sai ƙarfe 7 aka yi aka gama ta, wato awa 3 kenan. A ƙarshe kawai sai aka yi posting da cewa Allah ya mata rasuwa. Kuma yan uwansa suka ce shiru, kada ya ƙara magana akan abin. Ya ta ina kamata ya ci gaba da magana, ya amfani da wannan dama wajen wayewa da mutane kai, kira da gwamnati da a gina sola asibitin da muke da shi a Najeriya. Da haka ina kira ga shugaban Najeriya da kuma gwamnonin da muke da su a Najeriya da a gina mana sola asibitocinmu na Najeriya. Allah ya sa mu dace. Kun san me babban abin takaici, ko in ce babban abin da yake ɓata min rai kamar da wannan abin shine ka zauna kana ji kana gani a ce ɗan uwanka zai mutu, gashi babu yadda za ka taimake shi, kai ba likita ba, kai ba nurse ba, kai ba ka kashe inji ba. Gwamnati ce ta a ce na rasa mata inda zan fara, a ce wai a asibiti guda ba a service ɗin inji, a san inji ya tashi ko ya tashi, a ce matsalar inji ce tashi, wutan NEPA aka ɗauke ta asibiti, a ce asibiti guda babu electricity ba total take 24 hours 7. Fi sabilillahi, kana ji kana gani, shine abin da ke ɓata maka ga ɗan uwan ko masoyinka zai mutu babu yadda ka taimake shi. Ta ya za a ce a asibitoci irin wannan babu backup? Alal misali a ce in babu wuta babu sola, a ce yanzu da ake yayin sola ɗin a ce an kasa gina sola a asibitocin mu, fi sabilillahi. Abu ne gaskiya da ya kamata mu fito da ni da ku mu amfani da muryar mu mu yaɗa, kowa ya san abin da ke faruwa, saboda ni da ku duka da ƴan uwan ban fi ƙarfin haka ba. In dai aka ci gaba da ana barin asibitoci babu backup mai kyau, babu sola, babu wani abu, kowa bai fi ƙarfin haka ba. Rashin lafiyar nan kuma babu wanda ya fi ƙarfin ta. Duk wannan situation babu ya fi ƙarfin shi. Yasa nake cewa da ni da ku mu haɗa murya, mu yi tagging, mu yi sharing duk wanda abin ya shafa da a saka mana sola, at least matakin da mu iya ɗauka a kira a saka mana sola a asibitocin da muke da su a Najeriya baki ɗaya. Ko kuwa me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan magabata ya sa mu dace. Na gode.